A nan gurin zan isar da saƙo. Kowa ya ga kwanan nan ababen da suka faru da Sheikh Malam Lawan Triumph. Ko? Matakin da hukuma ta ɗauka, inda da gaske za a yi shi a kowane gari, wallahi muna buƙata. Duk wanda ya yi wani abu a matitsi, a tara malamai, in maganar da ya faɗa ba hujja, daga nan gwamnati ta hukunta shi. Wallahi muna goyon bayan wannan. Amma tun da kuka ce demokaradiyya ake, an ba kowa dama yi asalin wannan matsalar, wannan ɗan tatsinin shi ya fara, kuma yana nan yana ɗauko hadisan Annabi yana cewa ƙarya ne. Masu karantar da sunnar Annabi da hadisan Annabi, sai kaga ƙaramin yaro sai ya zo ya ce wani kartagi kaza. So shi yasa muna kira zuwa ga gwamnatin Katsina. Mu dai ya san mu ta bakin Shata, sun san mu, mun san su, sai kaga da yawan mutane ba su ma san cewa mun taɓa yin muƙabala da shi ba, kuma a muƙabalar bai ji daɗinta ba. Wannan yasa na rantse da Allah, in dai ba titsi za a mai yanzu, wallahi ba zai sake ɗaya muƙabala ba. Yadda kaga Malam Abdul Jabbar mun je an zauna da shi a Kano kafin wannan tsiyan, da ni da su Malam Alƙasim, daga nan ne Abdul Jabbar ya sa cewa ba zai sake muƙabala da kowa ba. To haka wannan daga muƙabalar da muka yi da shi a Qibla FM, hauka yake ya sake yadda ai muƙabala. To haka muke so gwamnatin Katsina, muna so ta kira mu, ta kira shi. Akwai abubuwan da ya faɗa shi ma yawa Annabi ƙarya, zai ja hadisi ya fassara ba daidai ba, ya ce akwai, kuma wallahi babu. Kuma na faɗa zan fitar da abu kaman 10 in ba da misali a kansu wajen fassara. Ya fassara hadisi kaza, ya ce kaza, babu a cikin hadisin, kuma muna buƙatar ya faɗa mana ga hadisin, ya faɗi a ina yake kalmar da ya faɗa. Yawa saƙon da nake so in tura, kowa ya ga abin da ya faru a kwanan nan. Ahli sunna suna son zaman lafiya. Idan ba ahli sunna suna son zaman lafiya, kun ga a ƙasa irin Najeriya ba a kashe malami irin Malam Jafar yana da mabiya a zauna ba a yi komai ba. Ba a kashe malami irin wa Malam Albani a zauna ba a yi komai ba. Amma tare da haka, wannan waƙi'ar da ta faru, sai ga wasu 'yan bid'an suna fitowa a social media, ba ɓoyewa suke ba, suna ikirarin cewa sun halatta jinin Malam Lawan. Ba haka suke faɗa ba? Eh, haka suke faɗa, suna cewa sun halatta jinin Malam Lawan. To su ji ta daga bakinmu. Duk wanda yake ganin zai halatta jinin wani malam yana iya halatta, amma wallahi daga yanzu duk ran da aka sake kai mu wani malami hari aka kashe shi, na rantse da Allah, duk wanda ya taɓa fitowa ya ce ya halatta jinin malam wani, ba magana ba ce ta kamawa, magana ce in ka san kana da malami ka fito ka ce ka halatta jinin malam wani, kuma malam wani aka waye gari ya mutu, to malamin ka ma ka saka cikin bala'i. In baka san wannan ba, ya kamata ka sani, tunda mun ga an yi mana ɗaya ba abin da aka yi, ko an yi nawa? Biyu. Ɗaya ba ma shi ba, hatta Malam Umar ɗan mai shiya a Sakkwato an yi. Saboda haka ba wanda za mu hana shi ya fito ya ce jinin malam wane ya halatta, amma ka sani halatta jinin malam wane a waye gari ya mutu halatta jinin malamin ka ne. Da wala duk wanda muke da tuhuma a kansa, bayan ya fito ya faɗa yana da malami, sannan a waye gari malamin ya je ya mutu, kuma kai kana so a ban malamin ka ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa lami lafiya lau. Ai maganar da Barista Isaka ya faɗa ne, kuma wannan maganar da ya faɗa ina goyon bayanta, da ya ce da zaran aka waye gari an kashe Malam Lawan, duk wanda suke da tuhuma a kan shi, shi ma sun san gidan malamin shi. Shikenan kawai. In za ku yi magana ta hujja da ilimi da dalili a yi, amma maganan a ce an halatta, in ta kai ga duk wanda za a yi mai citse in ya faɗi magana a yi, kuma a yi ta a duniya, wanda ta tabbata cewa ya faɗi magana kaza bai dalili, wala ba ma jin tsoron gwamnati ta ɗauki kowane mataki a kan shi. Kamar yadda wancan shi ya kira ya ce a zo a yi muƙabala, in an kasa a yi me, a ɗauki mataki a kansa, ba haka ya faɗa ba? Ya je ya ɗaura littattafai wajen 500.
Aka tafi da su, an zo ana tattaunawa, kana minti 10. To dama an faɗa maka in za an zo muƙabala gidanka ne da za a baka dama sai sanda ka gama? Ba lokaci ake bayarwa ba, ka faɗa a faɗa, ai haka ake yi. Ko dama da kuka je kuka shiga rikicin karatu ba ku san cewa haka ake yin debate, haka ake yin muƙabala ba? Duk wanda ke binta a duniya ya kalli irin debate ɗin su Zakir Naik da su Ahmed Deedat da waye da waye. Ko zuwa ake a baka dama kai ta surutu sai sanda ka ce ka yadda ka gama sannan sai a tsaya? Ko ka'ida da nizami ake na lokaci, kai magana ka gama, abokin tattaunawa kai magana? Ya ji ya ɗauko littafi 500. Eh, sai ka ce zurƙe ɗan Muhammad. Eh, kuma sai aka samu yanzu wasu wanda ba su san abin da ya faru ba, wani kawai sai ya zo sai ce a'a, ai da hadisan da dama yake ta faɗa da su kenan, wanda suke kare mutuncin, wanda suke taɓa su mutuncin ma'aiki, haka suke faɗa. Yanzu wannan hadisin na Ummu Haram ɗin nan da ake magana fa, mun faɗa mun ce kafin Bukhari ya zo duniya da sama da shekara 100 Maliku ya ruwaito hadisin cikin Muwaɗɗa. Tunda an haifi al-Imam al-Bukhari 193, an haifi Maliku 93, daga shekara 100 kenan tsakanin Maliku da Bukhari. Kuma ya ruwaito hadisin nan Kitabul Jihad, babu targhib fil jihad, yana cikin Muwaɗɗa. Babu wani ɗan mace da ya isa ya ce yana tuhuman Imamu Maliku da ƙin annabi ko taɓa mutuncin annabi. Abinda da yawa ba su gane ba, duk hadisan da ke Bukhari fa, kafin Bukhari ya zo akwai su a wasu littattafan. Akwai su a cikin Musnad na al-Imam Muhammad, akwai cikin Musannaf na Abu Razzaq, al-Imam San'ani, duk sun riga ta al-Imam Bukhari. Shi kawai aikin da yayi, ɗauko su daga wasu gurare ya haɗa su hadisan da yake ganin sun inganta. Amma yanzu yadda ake so a nuna wa duniya kamar Bukhari ƙoƙarin yake siya ɓata mutuncin wa mutuncin annabi, sai wani kawai zai ɗauko wani hadisi sai ya bashi ma'anar da ya ga dama, sai ya ce ai Bukhari ne ya ainihin wato faɗa. Kuma abun mamaki, har waɗanda suke jingina kansu suke cewa su Malikawa ne, daga suna sukar hadisin, kuma sun manta hadisin Maliku ya yi ya ruwaita, yana cikin Muwaɗɗa. To duk abin da kuka liƙa wa Bukhari, ku liƙa wa Maliku, ku musu hukunci ɗaya. Dan sai da Bukhari kafin ya zo duniya da shekara 100 ko sama da haka Maliku ya ruwaito hadisin cikin Muwaɗɗa. Sannan Bukhari ya zo ya karatu, ya ruwaita a wajen malaman da suke wato ɗaliban al'imamu Maliku ba, sannan ya ruwaici hadisin daga gurinsu. Saboda haka ba za mu abin nan ba, in za a yi magana ta hujja da ilimi a zo a yi. Kuma shi ma Lawan ɗin ba an tafi can Shari'a Commission ba, da aka je ba fa buhital ladhi kafar ba ta tabbata ba? Eh, saboda abin da aka faɗa musu daban, abin da ya bayyana daban. So maganan a ce za a kashe wani, ya kamata in za a kashe shi, a kashe shi da hujja da dalili. Sanda duk da za a yi kisa, kisa ba na ilimi ba, na makami da wato yana ganin lokacin hujja ce ta riga ta ƙare, ake ganin ai kai bari za mu kai ƙasa. Da ana yin kisa babu dalili, ai wannan maganganun da yake na zagin malaman addinin Musulunci wanda suka hidimta wa addini, ai da tuntuni mutanen sun yi abin da, amma ba a tarbiyyanci mutane akan haka ba. Kuma ku duba da kyau abin da na faɗa, in ba dan ahli sunna suna da tarbiyya ba wajen ɗaukar mataki, na rantse da Allah ba inda za a kashe malami irin Malam Jafar da Malam Albani, a lallashi mutane a ce su yi haƙuri, kuma su yi haƙuri, ƙasa ta zauna lafiya. To an wa ahli sunna haka sun yi haƙuri, sannan gobe wani kuma yana iya fitowa ya ci gaba da barazana da ayyanawa ya ce sai ya kashe wani. Wadda ba za mu hana ba, duk wanda zai faɗa ya je ya faɗa, amma abin da Barista ya saka ya faɗa shine ra'ayinmu kuma shine matsayinmu. A gani Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ana nuna lokaci yayi ko, amma in mun zo za mu tashi nan 90 ku. Magana ta ƙarshe da zan yi, zan yi shi a matsayin saƙo ne na ta'aziyya. Eh, Malam Abdullahi Ladan ko?
Ya shi ya rasu.
To, Malam Awal Jibrin ko? To na gane, Malam Awal mai rawani ke da. To Allah ya ji kanyayen, Allah ya masa rahama. Shi ma ya tafi Katsinan ko? To za mu miƙa saƙo na ta'aziyya ne zuwa ga Tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Malam Muhammadu Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Abinda muke yanzu addu'a muke, amma wa ke karɓan addu'a? Ba wanda ya sai ma Allah dole. Iya abinda za ka yi shine nema za ka, in ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba. Abin da ya sa ne shimfiɗa da wannan, mu a matsayinmu na musulmi, duk lokacin da mutum ya mutu yana musulmi, in dai ba a kafiri ya mutu ba, domin san cewa wannan igiyar musuluncin da ta haɗa mu da shi, yana da haƙƙi na in ya koma zuwa ga Allah mai masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya yi, Allah ya sa ya huta. Wannan shine saƙonmu na farko dangane da wannan ta'aziyyar. Allah ya ji kansa, muna maimaita, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Abin da yayi na daidai Allah ya karɓa, na kurakure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa. Niyyarsa na yana so Najeriya ta gyaru, sanda ya zo ya karɓi shugabanci aka samu akasi, Allah ya fi kowa sani. Inda in ba ku manta ba, da ya zo a karan farko, wasu waɗanda suke maƙiyan ƙasan ne, da Allah ba poisoning ɗin shi aka yi ba? Ba sai da muka tare aka yi ta addu'a ba ma, shi ma ya kwaci kansa da ƙyar. Ba haka aka yi ba? Haka aka yi. To amma mutane sun manta wannan a karan farko. Sannan ba ma kallon mu yaya muke kai. Barin faɗa muku, ku ji ta daga bakina: duk ƙasar da kaga shugabanninta azzalumai ne, to ƴan ƙasar su ma azzalumai ne. A ina aka faɗi wannan? Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce: "Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kanu me." Allah ya ce haka muke ɗaukan azzalimai mu ɗora mu azzalimai saboda aikin da mutane suke yi. To in dai kuna tuhumar shugabanninku cewa azzalimai ne, to kar ka rage ɗayan biyu, kuma azzalimai ne. Ita ce kawai magana. Kuma wannan ba hadisi ba ne, ballantana wani ya ce ai an yi saɓani ya inganta ko bai inganta ba. Aya ce cikin Suratul An'ami. Allah ya ce: "Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan." Haka muke ɗaukan azzalime mu ɗora wa sashi saboda abin da suka yi na aiki. Wannan magana muna ƙara maimaita, muna ci Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Rahamar ai tunda ba ta babanka ba ce, ta Allah ce. To ka jira in an je lahira, in Allah ya ce ba zai ba, sai kai magana. Shi yasa ɗan Najeriya da yana iya tsayawa da Allah a wata kwana ya ce Allah ai mawana kaza ko ka, na rantsi da Allah da mutane an shiga uku. Ba haka ba ne? To masu suka sun kasu gida biyu zuwa gida uku. Kaso na farko, da aka iya rasu, akwai waɗanda suka zo suna ta munna. Dan Allah, ya kamata a ce ana munna da kaɗare da raye-raye saboda wani ya mutu ya bar duniya? Eh, wani na kafa hujja da hadisin wai an wuce da gawa, sahabbai sun faɗi alkhairi a kanta, annabi ya ce wajabat. Na ce to ai da aka faɗi wannan aka wuce ya ce wajabat, ai ya ce antum, na ce su ne shaidun ƙasa, Allah a doron ƙasa. Da annabi ya ce antum shuhada Allah, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Yanzu idan ka faɗi wannan, shaidarwa ma za a ɗauka, ta ‘yan izala ko ta ‘yan ɗariƙa ko ta ‘yan shi'a? Ballantana a zama antum shuhada Allah, ku ne shaidun Allah, ko ta ‘yan ƙalaƙato, wa za a ɗauka? Sannan da annabi ya faɗi wannan, da suka faɗi alkhairi ko akasin alkhairi, zagi suka yi? Mafi ƙaranci watakila wanda ya rasu sun faɗa abin da suka sani akan wa a kansa. Sannan na ce annabin da ya faɗa haka wancan gurin, shi kuma ya ce la tasubbul amwata, wanda ya nuna cewa faɗar ma abin da mutum ya yi mara kyau daban, sannan zagiwa zagi daban. Su kuma na yanzu, dan Allah, suna ma faɗar abin da mutum ya ne ko zagi suke? Zagi suke yi da tsinuwa a har haɗa. To kaga akwai masu yin munna, suna munna da kaɗe-kaɗe da raye-raye, wani ya mutu, wani ma da shan ruwan kwata, wani ma da kaza, haka ake. To sai masu cewa sun yafe da masu cewa ba su yafe ba, ko ba ka ake ciki ba? To masu cewa, dan na ga da aka ga wasu na cewa wai.
Wayan aka ce wai an yafe, wai shikenan wayannan azzaluman za su gaba da abin da suke yi, wai cewa ba a yafan ba shi tsoratar da su. In za ku ji tsoron Allah, kuma ku dawo ku gyara, ku dawo. Ba za ku zo ku saki yara haka ba. Ƙasar da aka waye gari babu wani mai mutuncin da ba za a iya zagin shi ba, la malami kowaye kuwa, wanda ya nuna maka cewa na rantse maka da Allah, sai dai Allah ya ji tausayin mu kai mu ga daidan. Amma wallahi ba wai dan muna da aikin da in a za a ce mutum zai mutu ya bar duniya, gawa mutane ba sa mata fatan alheri a ƙasa, to yaushe alherin zai tabbata ga ƙasar? Yaushe ne? To wanda suka ce sun yafe, yayi watakila suna da nasu dalilin na yafiyar. Ni dai na san ɗaya daga cikin dalilan wayanda suka ce sun yafe, tsakaninsu da Allah akwai abubuwan da su ma suke ma Allah wanda ba daidai ba. Allah madaukakin sarki cewa ya ala tuhibbuna, ku ba kwa so. In akwai wani wanda ya san ba komai tsakaninsa da Allah, to in ya ce bai yafe ba, to kaga bai buƙatar yafiyarwa. To ni ina daga cikin wanda mun yadda an yi ba daidai ba, amma mun yafe, saboda ba don kai mu ma tsakaninmu da Allah akwai abin da muke masa, kuma mu ma muna buƙatar yafiyarwa. To tunda muna buƙatar Allah sai da ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa, ku yi yafiya, ku kau da kai. Sannan ya kawo ala harfu istiftahin, harfu tanbihin wastiftahin, da ma'anan ku saurara. Yanzu ba kwa so ku in kun yi wa Allah abu ya yafe muku? Kaga amsa shine mawa muna so. To tunda ko muna so abin da ke tsakanin mu da shi Allah ya yafe mana, to sanda kake da ikon yafiya, kai ma ya kamata kai mi bas in wannan. Tunda mu muna son yafiyar Allah tsakanin mu da shi, mu ma mun yafe. Amma wanda ya ce ba zai yafe ba, kaga shi ma yana da nashi wa, yana da nashi hujjar, yana da nashi dalilin ya ce ba zai yafe ba. Balil insanu ala nafsihi basira. Magana ta ƙarshe a wannan gabar, sai yan Shi'a. Mafi yawancin waɗanda suke zage-zagen nan, waɗanda suka fara, waɗannan mutanen ne su suka fara. Daga naka samu wasu suka biye musu. To na faɗa jiya, na ce cewa Allah da yake yana da abu guda huɗu: Algafuru ne, Algaffaru ne, sannan Attawabu ne, sannan Alwadudu. Algafuru da Algaffaru sigatul mubalaga ne. Ɗaya yana ɗauke da ma'anan wanda ke gafarta zunubi, duk yadda kai a ganinka kake ganin zunubi ya yi girma, ba za a iya yafewa ba, in ya ga dama ya yafe. Ɗaya yana ɗauke da ma'anan mai gafarta zunubi duk yadda zunubi ya maimaitu. Sannan Attawabu yana yawan karɓar tuba. Sannan kuma Alwadudu masoyi ne. Saboda haka shi kaɗai bayi kewa abinda ba daidai ba su tuba su koma zuwa gare shi, kuma yana son bayi. Allah kaɗai ke da wannan. Sannan abu na biyar, Allah yana da iko kamar abu mara kyau, in ka tuba ka koma zuwa gare shi, mara kyan ma ya juyar da shi ya mayar da shi mai kyau. Wa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. In ka tuba, aikin ma da kai mara kyau, Allah in ya ga dama sai inqilabin sai ya mayar da shi mai kyau. Allah kaɗai ke wannan. A ƙarƙashin wannan, waɗanda suke zagi, kaga zagi daban ma Allah ya isa daban. In ku kuna bibiyar social media, za ku ga wasu ba ma Allah ya isa ko su faɗi abin da a'a, zagi ta uwa ta uba da la'anta. Sanda ka ce wane Allah ya tsine mai, Allah ya la'ance shi ba, abin da ka ce shine Allah ya cire tausayi da jin kai da rahama a zuciyar shi, Allah ka sa ya shiga wuta da wama a wutar. Abin da ka roƙan mai kenan fa, abin da wasu ke yi kenan. To sai suka zo suna ta wannan zage-zagen. Wasu su ce Fir'auna ya tafi ya bar Musa, sai a shabbaha shi wannan na Zaria, alaihi minallahi ma yastahiqu, wai shine Musan. Shi kuma wannan da ya rasu sai a shabbaha shi dawa da Fir'auna. Da Allah wannan akwai ya san ma alfari ko babu? Akwai. Ko su kamanta Buhari da Yazidu, ko kuma su ce ma kai ɗungurungun Benjamin Netanyahu da ya rasu, Benjamin Netanyahu gara shi Da Muhammadu Buhari da ya rasu. Wannan fa sunansa fa Muhammadu ba. Amma sun fito suna cewa wai gara Benjamin Netanyahu, wanda a tarihinsu kamar yadda muka faɗa akwai kashe annabawa, amma sun ce yanzu gara shi da wannan da ya mutu yana sallah. Hujjar su saboda waƙi a Zaria, wanda kowa ya san abin da ya faru, kowa ya san abin da ya faru. To na rantse muku da Allah, tunda sun riga sun ba da formula ku, in dai da wannan ne cewa saboda an kashe musu mutane a Zaria a lokacin yana mulki, ba za su taɓa ƙaunar duk wanda yake da alaƙa da irin wannan abun ba. To duk inda ɗan Shi'a yake a duniya, wallahi bai kamata wani Ahlus sunna yana ƙaunarsa ba ko dai da misƙala zarra. Saboda me? Abin da suke ganin an musu a nan, ko kun san cewa abin da aka yi asiri ya yi dubun abin da suke ganin an musu a nan? Ya kai ma miliyan. Ba ku san irin bala'in da ahli sunna suka sha a Siriya ba. Duk abin da kuke ganin Isra'ila na yi wa Falasɗinawa a Gaza, haka fa gwamnatin Bashar al-Assad ta dinga wa ahli sunna a Siriya. Siriyan nan fa nan ne Sham fa, nan ne inda Sayyidina Muawiya ya rayu, ƙasar Siriya, nan ne inda su Ibn Taymiyyah suka rayu. ‘Yan Shi'a minority ne a ƙasan, ahli sunna su ne majority. Ka san duk inda ka ɗauko minority ka ba su mulki, aka yi amfani da ƙarfi, ka san sai an ɗanɗana ma majority wahala. To irin bala'in azabtarwar da aka dinga wa ahli sunna, wannan mutumin da ya mutu, alaihi min Allah ma yastahiqu, Qasim Sulaimani. Qasim Sulaimani ɗin nan, ta'addancin da aka yi amfani da shi, sannan a kisan musulmi a Iraki da rusa gwamnatin Saddam da Yaman da kuma ita kanta Syria, duka waɗanda fa ke yin wannan ake amfani da makamansu da ƙarfinsu da dukiyarsu, Iran fa ce take bayan su ake yin wannan fa. Amma tare da haka, da wannan waƙi ta faru, duk da kisan da suke wa Ahlus sunna da ruguza musu gidaje da mayar da su 'yan gudun hijira, kai Bashar al-Assad sai da ta kai a Syria hadda makamai masu guba wanda duniya ba ta yadda amfani da su ba, sai da amfani da su akan Ahlus sunna. Amma yawai dan shi a wai shi yake kuka wai an kashe mai mutane, bayan ga uwarka can Iran, duk inda ake kashe musulmi da sa hannunta da ɗaurin gindinta ake yi. To in dai wannan ne, tunda kun ba da ka'ida saboda an kashe muku mutane, oh, kashe muku mutane ba daɗi, amma ita Iran tana da iko ta ɗaure mu wasu mutane gindi a wani guri, ta ba su makami, ta musu duk abin da za a yi dan a kashe wasu mutane waɗanda ba su ba, kuma kuna buƙatar a goyi bayan ku ko? Shi yasa ga mutanen Siriya da aka fara wannan rigima, abin da suke faɗa kenan: "Allahumma ahliki zalimina bil zalimina", Allah ka hallaka azzalimi. Haka suke faɗa. Saboda mutumin Siriya ba yadda za ka yi ka gamsar da shi ka ce wai addu'a wai Allah ya taimaki Iran akan Isra'ila, bayan duk bala'in da yake ganin Isra'ila ya kamata ta zo ta mai tana kafara, Iran ta zo da haɗin bayanta da ƙarfinta an mai, an ruguza musu gidaje, an kore su, an kashe musu, an azabtar da su, an mai da wasu 'yan gudun hijira. Shi yasa sai su yi addu'a, sai ce: "Wa akhrijna min bayni yadayhim salim", Allah ka fitar da mu tsakanin mu da su lami lafiya lau. Magana ta ƙarshe da zai yi, da wanda suka ce sun yafi da wanda suka ce ba su yafi ba, duka kayan Allah ne. Haka ne? Da wanda zai yi addu'a mai kyau da wanda zai yi addu'a mara kyau, dukka daga ƙarshe a gama abin da Allah ya ga dama shi zai yi. Ko kuwa? In Allah ya ga dama, ko addu'a aka taru gaba ɗaya kowa yana mai ta kirki akan Allah ya sa shi aljanna, to abin da ya ga dama shi zai yi. Ana iya taruwa a yi ta addu'a Allah ya sa shi aljanna, gobe Allah ya ce wuta zai tashi, kuma ba wanda ya sai magana. Sannan ana iya taruwa a ittifaqi ma a yi ta addu'a ana mai mummuna, in an je lahira kuma Allah ya ce aljanna zai saka shi, ya za ka yi? Kana da yadda za ka yi? To maganar da na faɗa wacce nake so in yi gyara a kanta a wasu munasabobi shine maganan cewa idan abu yana da alaƙa da haƙƙi na mutane, wai Allah subhanahu wata'ala ba zai yafe ba. Haka aka gino a nan ƙasa. Wani ɗan uwa ya min gyara ina tahowa akan hanya, kuma na gode, Allah ya saka masa da alkhairi. An gane?
Haka mutane aka saba dai. Mu da muke kiran maɓannata mu ce su tuba su daina aikin ɓanna, mun san wannan fatawar tana buɗe ƙofa ta ɓanna. Wani ne zai yi abin da ba daidai ba, ya ji wa'azi, ya kamata ya tuba, ya taho gurinka, amma me abin da zai bari, an ce in yana da alaƙa da haƙƙin mutane, Allah ba zai yafe ba sai mutanen sun yafe. Wani ma cutar da yawa mutane bai ma san ina zai haɗu da su ba. To ya za a yi, zai tuba ko ba zai tuba ba? Zai tuba. So ni abin da nake cewa, idan har Allah subhanahu wata'ala bai fa da ikon ya yafa haƙƙin wani, yana Allah, sai bayi sun yafe, to wannan har yanzu ana nuna Allah Allahntakarsa bata cika ba, kuma bayan ba nasa ba ne, kayan ba nasa ba ne. In ko an yadda Allahn Allah ne, da bayin da abin da suka mallaka nashi ne, to wallahi yana da ikon abin da ya ga dama yi. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Shi yasa duk wanda ya shiga aljanna, duk imanin sa da nagartarsa, kasa tun daga kololuwan lamba ta ɗaya wajen daraja, ba shi ba ne annabin mu Annabi Muhammad? Wallahi duk wanda kaga ya shiga aljanna, sai dai ya shiga aljanna dan falalar Allah kawai. Shi yasa da Allah zai fasa sa kowa a aljanna, ya ci ya ɗibi kowa ya zuba wuta, adalci ne. Dan ba wanda yake da wani abin da yake jin cewa saboda shi ya cancanta dole Allah ya sa shi aljanna. Sannan kuma ba wanda ya isa inda Allah zai aka san haka kuma a tuhumci Allah a ce Allah ya yi me, Allah ya yi zalunci, wallahi babu. To abin da ya ga dama shi zai ganin damarsa ce ta sa Fir'auna, Annabi Musa ya taso gidansa ya zama mai annabi, sannan Samiri ya taso gidan Musa ya zama mutumin banza. Ganin damar waye? Issa guda biyu da zan rufe da su saboda lokaci, ƙarfe 9 ta yi, shine muna sane da hadisin mutumin da ya kashe mutum 99 cikin Riyadu Salihina. Haka ne? Ya zo ya tambayi wani malami, ya mai fatawa, ya haɗa da shi, ya cike, ya zama na nawa? Na 100. Lala daga ƙarshe ne Hayatul Matsab, wannan hadisin ya nuna mutanen da ya kashe an yafe mai ko ba yafe mai? Eh, an yafe mai ko? To ka koma kuma kissa na Ashabul Ukhdud, zaka gani mutane ne suka kashe gari gaba ɗaya, suka ƙona su a rijiya. Rijiya, Allah ya ce wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina, sannan ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ya faɗa maka ya ce Allah alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in mai, sai ya ce innal ladhina fatanu al mu'minina wal mu'minati, wa'inda suka wa mu'mine maza azaba da matan nan, summa lam yatubu, sannan duk da fa gari suka ƙona gaba ɗaya, kuma waɗanda suka yi imani da Allah suka yi haka, matsalar tsakanin su da Allah har yanzu sun malam ya tubu, ba su tuba ba ne. Rashin tuban nan ya jafa lahum azabu jahannam wa lahum azabul mai. Inda sun tuba ya za a yi? Ba shikenan ba? Abin da ya shafi lamarin Allah da bayi, kar wani ya shiga. Yadda ya ga dama da bayinsa haka zai yi. Saboda haka in Allah subhanahu wata'ala ya ga dama ya yafe mai, ko mutane ba sa so, to dole abin da Allah ya hukunci haka za a yi mai. Annabi ne fa Allah ke ce masa laysa alayka me, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi. Ai akwai wanda ya so su shirye da Allah bai so su shirye ba, san karɓi shirye, saboda yadda ya ga dama haka wa haka yake. To da wanda suka ce sun yafe da wanda suka ce ba su yafe ba, duka a jira Allah zai hukunci. In ya ce ya yafe, a gobe kiyama ma ga wanda ya isa ya tadda maganan ya ce Allah ƙarya kake, baka isa ba, ni dai ban yafe ba. Sai mu ga yadda za a yi, tunda ka san akwai masu cewa har a kiyama ma sai sun yi wa Allah zanga-zanga a can. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya gyara Najeriya, Allah ya gyara shugabannin Najeriya. Mu ma 'yan ƙasar Allah ya gyara mu. Yawa wannan shine Allahumma raddal ummata ilayka raddan jamila wa bihadhal qadri kifa wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.